أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ya uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 19 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 20 ga watan biyu Februari miladiya shekara ta 2022. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke ɓangare na biyu na wannan littafi, to ɓangare da ya shafi mu'amala ta zamantakewa da mu'amala ta cinikayya da sauran mu'amaloli tsakanin musulmi da junansu ko tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. A satin da ya gabata mun yi karatu a babul iqrar. Yau kuma da iko Allah za mu yi karatu a babul ariya. Babu al'ariya. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babul ariya, babi wanda yake magana game da aro. Kun ga ashe aro kalma ce ta Larabci, Bahaushe ya ara. Mun gani kamar da a kalmomi da yawa a cikin rayuwa ta harshe shine ya iya ya zama yana iya aro daga wani harshe ya mai da ita kuma ya juyar da ita ma ta koma kamar tashi. Kun ga wannan kalmar aro ɗin ta zama kamar kalma ce ta Hausa. Balarabe zai cewa al'ariya, aro. Mun gani a Bahaushe ce a aro. To wannan ba laifi yare ya aro daga wani yare kuma a inda abin gani za ta ma'anar za ta yi. To wannan al'ariya hukuncinta ya tabbata ga shari'a daga Alƙur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Cikin dalilai na shari'a, Allah maɗaukakin sarki cikin zargin da yawa waɗanda ba su taimaka ma mutane, Allah maɗaukakin sarki ya ce: ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yaɗu al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Mahallu shahid nan shine wa yamna'una al-ma'un. Waɗannan da aka zarga, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce ba ne ya tabbata gare su, su ne aka faɗa wanda ba su sallah, ga ɗabi'unsu, ga ɗabi'unsu. Har a ƙarshe nan muka ji cikin manya-manyan ɗabi'unsu shine wa yamna'una al-ma'un, suna hana taimako na kayan aro. Aka ce alma'un ɗin nan kayan daga al'ada ana aron su ga juna, abin da ya shafi a tsani, abin da ya shafi kwasa, abin da ya shafi abin nan diga, ga sunan dai duka irin wannan kaya na mu'amala, allura da sauransu, da zare a mutum sha'ara, duka wa'annan suna cikin abubuwan da aka zargi waɗanda a cewa ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, wadda a nan cikin suratul ma'un aka ambace su.
Har wa yau Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abin da ya shafi aikin ƙwarai da jin tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya ga abin da ya shafi saɓo da kuma ta'addanci. Duk abin da ya zama alkhairi ana son mutane su yi taimakekeniya, a taimaki juna, ka taimaki wannan, ka taimaki wannan, ya taimake ka. A Larabawa ke cewa abin nan, waton musulmi da ɗan uwan shi kamar alyadan ne, kamar hannuwa ne, wannan tana wanke wannan. Kun ga mutum yana da hannuwa guda biyu, wannan sai ya wanke wannan, shi kuma wannan sai ya koma abin nan ya wanke wannan. Haka ake so. Kai kana da lada abin nan tsani, ka taimaka mashi, shi amfani. Kai kuma gobe ko jibi ko wani lokaci taimako zai zo na abin da baka da shi ma ya taimaka maka. To har wa yau akwai hadisai wanda su ne za mu karanta a cikin wannan babi da ikon Allah. To amma ita aro ko shi aro a musulunci halat ne. Akwai an ka ce halat, abin da yake open, in ka ga dama ka ara, ka ara ma mutum, in baka ga dama ba, ba za ka ara mashi ba. Amma gani ga wasu dalilai na shari'a, akwai lokacin da aro zai iya zama ja'iz, halat, baka da laifi, baka da zunubi in ka yi, amma kana da lada. Akwai lokacin da shi kuma zai zama ma matsayin wajibi, dole ma ka ara mashi. In baka ara mashi ba har wani abu ya faru, to nan kaya haramun. Ga shari'a ma akwai lokacin da za a iya kama ka saboda baka ara mashi wani abin buƙata ba, har kila rayuwa ta talafa, ta halaka. Mutum ne aka zo ya faɗa rijiya, kai kaɗai kake da tsani ko kuma igiya wadda za a zura mashi shi riƙa shi fito. Aka zo wajenka ka ara mashi, ka ce ba za ka ara ba, saboda mi? Ba dole ba ne. To ga shari'a ka yi laifi. In yanzu ka ƙi ara wannan tsanin ko igiya har ya mutu, Allah zai kama ka akan sakacin da ka yi. Kaga wannan igiyar taka ce, kaga wajibi ne ka taimaka a nan. Akwai inda wannan aro ɗin yake zama haramun shi kuma. Ina ne aro yake zama haramun? Mutum ne ya zo yana son ka ara mashi wani abu domin ya je ya ta'addanci. Sun yi faɗa da maƙwabcin shi, ya san kana da piston, kai ka ji faɗan da an ka yi, abin nan, ƙulubu sun kai alhanajira, zukata sun, zuciya ta zo ga abin ga maƙoshi. Sai je ka ji duk faɗan da ake yi waje, sai je ƙwanƙwasa ma wani a romin piston ne, me za ka yi? Wancan zan harbe a roman ita. To a nan haramun ne ka abin nan ka bashi. In ka bashi, kai ma kana cikin wanda ya musharaka a cikin abin nan, a cikin ta'addanci. Don haka ashe a aro yana iya zama halat, ka ga dama ka ara ko kada ka ara. Yana iya zama wajibi, yana iya zama kuma a haramun. Mun fahimci wannan? To don haka sai mutum ya duba inda zai ba da aro domin ya yi daidai da shari'a. Kamar da muka ce, wannan yana babin taimakekeniya na alkhairi. Idan ka yi, Allah zai baka lada akan taimaka ma ɗan uwanka da ka yi. Ana son a ko da yaushe zama akwai taimakekeniya tsakanin musulmi. To aro yana cikin wannan babi na taimaka ma juna, mutum ka taimaka mashi, ka san shi ko baka san shi ba. Idan aka ce rayuwa ta tsayu akan a kowa ya zama sai an biya ka za ka yi abin nan, rayuwa za ta ƙuƙunta. Rayuwa za ta ƙuƙunta, wani bai da abin da zai abin nan zai ba da. Kai ma idan aka ce haka, rayuwa za ta ƙuƙunta gare ka. Akwai abubuwan da dole haka suke, babu yadda za ka yi, komi kuɗinka, komi darajarka, komi muƙaminka, akwai lokacin da kana buƙatar wani abu.
To shi ma ɗan adam haka jinsi na ɗan adam yake, taimakanni in taimake ka. Wannan kaɗan ga wannan babi. Insha Allah sauran bayanai za su zo idan muka karanta wannan hadisan guda huɗu da suke ƙarƙashin wannan babi. Fatar Allah shi ƙara mana jagora, ya ƙara ba mu fahimta na abin da za mu karanta, ya tsare mu da kuma sharrin tuɓa-tuɓai na harshe. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Samura ibn Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-yadi ma akhadhat hatta tu'addihi. Rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu al-Hakim. Wannan hadisi duk da yake yana da an'ana, yana da ɗan da'af, amma dai ya inganta ta wasu hanyoyi. Mala yake cewa daga Samura bin Jundub, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne akan hannu, hannu wannan hannu, physical hannu, abin da hannu ya karɓa a yana akan shi sai lokacin da hannun nan ta maida abin da ta karɓa. Wato nauyin duk abin da ka karɓa, sawa'an ga physical hannunka ka je ka karɓa haka, ko ga kuma ma'ana, akwai abin da ba ga hannu za ka karɓe shi ba, amma a ma'ana za a iya cewa hannu da hannu, saboda hannu ga al'ada shi ke karɓa. Kun gane ko jama'a ko? To duk abin da hannu ta karɓa yana nan hakki a kanta sai lokacin da ta maida shi. Hannu nan mun ji ana amfani da hannu a matsayin mace. Ga Larabci a duk mafi yawa abubuwan da suke biyu in ba al'ift ba suke biyu ga jikin ɗan adam mace ne, ana ba su lamiri na mace. Mun gane ko jama'a ko? Al'ainain, al-rijlain, kun gane ko? Al-yadain, duka in abu biyu wanda suke guda biyu dole ga jikin mutum, hannaye biyu ko da ƙafafu da idanu, mun gane ko? Duka wannan inda ba al-iftain ba, kamar da malaman lugha suka ce. To sai ta ba da wannan. Don haka wannan hadisi kenan. A ko da yake bari mu karanta sauran hadisan sai mu yi bayanin su gaba ɗaya. Mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah shi ƙara yadda da shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man itamanak, ka ba da amana ga wanda ya amince maka. Wala takhun man khanaka, kada ka zambaci wanda ya zambace ka. Wannan kalmar ta yi kuma lahasa ko? Zamba, ka yaudari wanda ya yaudare ka. Mun gane ko? In mutum ya kada ka cuci wanda ya cuce ka, duka ma'ana guda ce. Ka ba da amana ga wanda ya baka amana. To mutum ya baka amana, don duk wanda ya baka aro matsayin amana ne. In bai san kai amini ne ba, kana iya cutar shi, ba zai baka ba. To kai kuma kada ka yi butulci, kada ka yi butulci aka amince maka, ka ƙi mai da wannan amanat. Har wa yau kada ka zambaci, kada ka cuci wanda ya cuce ka. Wanda ya cuce ka, malamai suka ce mahallin shahid a wannan babi shine mutum ya cuce ka sai ka samu sa'a ga kayan shi, ya ara maka kaya. Ya halatta kai amfani da wannan aron ka ce to shi ne kaya sun dawo gidansu, dama yana bin ka kaza. Za mu ga abin da malamai suka ce insha Allah idan muka zo wannan ƙarƙashin wannan bayani. To sai mu je har yau hadisi na gaba. Wa an Ya'la bin Umayya radiyallahu anhu qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Yahya Ya'la bin Umayya, Allah shi kara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man idza atatka rusuli fa'atihim 30 dir'a. Idan Waton 'yan saƙona suka zo wanda na aiko wajenka, zan aiko su, to ka ba su silke 30. Waton nan silke, sun silke wannan ba ita ce shield ba ko? Silke rigar da ake yi ta ƙarfe domin a kare waton abin ga suka ta mashi ko wani ko makami. Mun gane ko? Silke. Me ake ce mata da turanci? Armor ko? Ta shield kan garkuwa, eh? Amma wannan rigar silke ta ƙarfe wadda ake yi in an sama shi ba zai shiga ba. To armor ko? Qultu, ni ce, ya Rasulallah, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi wanda aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mashi ga lokacin an ce ba musulmi ba ne. A ariyatun madmuna aw ariyatun mu'addat? Okay, wannan ba wannan hadisi ba ne. Shin a ariya madmuna, shin aro ne wanda za a biya idan ta ɓata, aw ariyatun mu'addat, ko kuma aro ne wanda za a ba da shi bisa ga aminci? Akwai bambanci tsakanin wadda aka yi sharaɗi za a biya idan ta ɓata da kuma generally aro. Yadda al'amari yake, normally idan aka ari kayan mutum kabba amintacce, idan ya ɓata baka biya. Amma in kafin ya baka ya sa sharaɗi cewa in fata aron abin nan da ni baka ya ɓata za ka biya, to za ka biya. Duka dai za mu zo ga bayanin shi. Ƙala ce bal ariyatun mu'adda, a aro ne dai normally wanda bisa ga aminci za a maida maka. To hadisi na gaba, dama mun ce hadisai guda huɗu ne, saboda suna da alaƙa da juna, bari mu haɗe su gaba ɗaya sai mu yi bayanin su gaba ɗaya insha Allah. Wa an Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ista'ara minhu duru'an yawm Hunain. Wannan Sufyan ibn Umayya, Allah shaida da shi, wannan magana ta faru kafin ya musulunta. A ku ji irin abin nan na musulunci, yana cikin waɗanda kafin su musulunta sun so su wa Annabi ba zata su kashe Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya tsare shi. Amma bayan haka, duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'amala ta zo ana mu'amala da shi har ya ga kyakkyawar mu'amala ta musulunci, a ƙarshe dai shiga musulunci. To nan cikin mu'amalar da ake da shi yana da kayan yaƙi na wancan lokaci, irin silke, irin mashi da sauransu. Tunda ana zaune da su kafiran amana, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ari duru'an silke ranar Hunain, lokacin da aka yi yaƙin Hunain. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai yana ganin cewa Annabi ya yi overpowering ɗin Madina, ya zama shine shugaba da leader. Amma dai tukuna su Yahudu da Nasara ba su shiga musulunci da sauransu. Sai ce da Annabi aika mashi, ya ce faƙala, ya ce a gasbun ya Muhammad, shin ƙwace ne na ci da ƙarfi ne za a yi min, ba za a in na so in ba da ko in ban so in ba da ba, kuma ba za a mayar min ba? Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da mulkin Madina, adalci irin na musulunci bai nuna ƙarfi ba. Ƙala ya ce bal ariyatun madmuna, aro ne za mu yi wajenka, mun gane ko, mai garanti wanda za a biya idan wani abinka ya ɓata a ciki, za a biya ka. Wannan kun gani, za mu ga abubuwan da wa'annan hadisi suke ciki. Dukkan wa'annan hadisai malamai suka ce su ne dalilai na halatta aro. Me ake ce ma aro? Shine ka halatta ma mutum ya amfani da kayanka, amma tare da Kayan da za ka amfani da shi, kayan zai yi saura bayan amfanin da za ka yi. Amma duk kayan da za ka yi amfani da shi wanda zai ƙare in the course of aikinka, ba a kiran shi aro. Kun gane ko jama'a ko? Mene zai yi saura bayan amfaninka? Duka wannan kayan aiki, za ka ara mutum mota, za ka ara mashin, mota ya je Kaduna, mashin ya je Zuba ya dawo, still wannan kayan yana nan. Amma abin da ya zama ba zai wanzu ba bayan aikinka, yanzu baka ara mu mutum biredi. Kun gane ko? Me amfanin da mutum zai yi da biredi shine ya ci biredi. In ka ara mashi biredi, ba aro ba ne, sai dai wani abu daban, ko dai a ajiya. In gane ko jama'a ko? Ehen, to ko ajiya ko bashi ko wani abu, amma dai ba aro ba. Ba aro ya kasance wannan abin za ka yi amfani da shi, amfanin da ake samu ga wannan abin. Kun gane ko jama'a? Amma ba shi ainihin kayan ba, a amfanin da za ka yi da wannan kayan. Amma duk abin da ba amfanin shi ba ne, gaba ɗaya zai ƙare, ba a kiran shi aro. Kun gane ko jama'a? Sai dai ya zama bashi, exchanging zuwa gaba, sai ka kawo mashi wani irin shi. To wannan hadisan guda huɗu a suna yan ka hada da wancan ayoyi a wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, da ayar da ke cewa wa yamna'una al ma'un, duka dalilai ne na nuna cewa aro a halat ne, kamar da muka ce na iya zuwa wajibi, na iya zuwa haramun, yana iya zama kuma matsayin shi na jaiz. Har yau a cikin wannan hadisai jama'a muna iya fahimtar cewa wajibi ne mai da amana. Idan mutum ya amince maka, wajibi ne ka mai da wannan amana. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun. Ɗabi'u uku duk wanda yake da su to munafiki ne. Idza haddasa kazaba, idan yayi magana ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan aka yi alƙawari da shi ya saba. Wa idza tumina khana, idan aka amince mashi yaudara. Ashe idan aka amince maka, mutum ya baka amana, kai yaudara, kai yaudare shi, to kana da ɗaya daga ɗabi'ar munafukai. Don haka idan mutum ya ara maka abu, ya yadda da kai, ya ara maka motar shi ko ya ara maka agogon shi ko duk wani abin amfani, ka yi ƙoƙari ka kiyaye mashi shi, kada ka cuce shi. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Haƙiƙa Allah yana umurtar ku ku mai da amanoni, amanar trust da aka baku zuwa ga wanda suka baku su, kada ka cuci mutum. Dan duk wanda ya baka abin shi, mutum bai baka motar shi ko mashin ɗin shi ko wani abin amfani, lalle sai ya amince maka. Daɗa ya faɗi ko bai faɗi ba, dalilin baka shine ya nuna cewa ya abin nan amince maka. To har wa yau amana ana ba da ita ga yardat mai ita. Ku duba wannan Sufwan. Annabi yana da ƙarfi a matsayin head of gwamnati, amma sai da ya nemi izinin shi ya ce ka ara muna. Gwamnati tana abin nan buƙata da abinka, sai an nemi yardarka. Annabi bai yi mashi ƙwace ba, bai yi mashi ci da ƙarfi ba. Don haka duk wanda za ka ari kayan shi, ka tabbatar da cewa da yardar shi aka abin nan, kada kawai ka zo ka ɗauka. Mun gane ko jama'a ko? Sai in mutum ya sanya abu waƙafi. Akwai abin da mutum zai sanya waƙafi, ya ce to wannan a wannan unguwar ga na saka wannan mota a matsayin waƙafi, duk wanda za a kai makabarta, kun gane ko jama'a ko? A ɗauka kawai, ba ma sai an tambaye shi ba, matsayin waƙafi take. Duk wanda bai da lafiya, ambulance ɗin nan a kai shi asibiti. To wannan ka faɗe shi generally, ba sai an tambaye ka ba. Kun gane ko? Ehen, ba sai an tambaye ka ba. Wata mota da irin pickup ɗin nan a wani gari, wani ya sata a matsayin waƙafi. Da an gani Da an gane ta shigo unguwa, to an san ta faru ta ƙare. Allah samu cika imani. To don haka a har wa yau, wanda ya amince maka baka abin nan, ba za ka biya abin nan ba idan ya ɓata, saboda yadda ƙa'ida take, duk wanda aka amince ma baya biya, sai in an samu ta'addanci ko sakaci, su ɗaya ke sa mutum ya biya abu. Wannan ƙa'ida ce fa. Yanzu mu buga ta ga abubuwa da dama. An amince ma likita na yi operation a jikin mutane, to idan aka samu kuskure wajen operation ɗin, mutum ya mutu, ba ya biya. Amma in an iya testifying da tabbatar da cewa, establishing na cewa a likita ɗin nan ya yi sakaci lokacin da ya yi aiki ɗin nan, bai bi ƙa'idodin da ake bi ba, bai auna ba, ya gani hawan jinin shi ya tashi ko bai tashi ba, da irin abubuwan da ake dubawa, kawai ya ce ai mashi anesthesia, ko ta'addanci. Kun gane ko? Ta'addanci wajen abin nan, wuce gona da iri. Da sakaci da ta'addanci suna da bambanci. Sakaci mutum ya iya, amma negligence. Kun gane ko? Shi kuma ta'addanci kamar me kenan?
Yi abu da nufi ko?
Eh?
Yi abu da nufi kamar ɓarna.
Eh, banna, ganganci. Kun ga wancan sakaci ne. Ila sakaci ya zo yana ta aiki, yana aikin likitanci da abin nan, sai ya zo yana ta shan sigari ɗin shi. Kun gane ko? Ehen, har can ya ƙi ɗunke abin ga jini ya yi ta fita, ya ƙi ɗunke ma mutum abin ga da kun ga ya yi sakaci, har aka wani lokaci mutum ya yi ta bleeding, jini ya ƙare. Kun ga wannan za mu kira shi sakaci ko ta'addanci? Ina ta'addanci zai shigo? Eh? Da mugunta. Kun gane ko? Ehen, kila a je mashi ga amount ɗin da ya kamata a yi mashi na allura na anesthesia, sai ta ya halaka shi. Kun gane ko? Bayan an gama mashi aiki, an yi aiki kan successfully, amma ana ta jiran awa 3 zai harhaɗu, yanzu gashi awa 30 bai harhaɗu ba. Kun gane ko? Har ya mutu. To duk wanda aka amince ma haka, ga matsalar gini, wanda ya zama expert, idan aka zo aka ba shi amana ya gina gida, ya zo ya gina gida, gida ya rushe, za a duba akwai sakaci cikin wannan? Babu. Akwai ta'addanci, wuce gona da iri na abin nan, ganganci, ganganci? Babu. To shikenan, ba zai biya ba saboda an amince mashi. Amma in aka establishing din wannan, to ko da amini ne. To don haka duk me ake ce amini, duk wanda aka ba amana ta cewa gashi ya je ya abin nan na, kun gane ko? Amma duk da haka, amana, idan ka ba mutum amana kuma still kasa condition, in abu ya lalace, amana muka baka ka gina muna abin nan, amma ka ba mu garanti in gidan nan ya rushe za ka biya, to wani an ka sa sharaɗi za a biya. Amma in babu wannan sharaɗi, normal yadda ƙa'ida take, duk wanda aka amince ma, in dai bai yi ganganci ba ko sakaci ko abin nan, to ba zai biya ba. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? Ba wai kawai ga abin da ya shafi aro ba, duka wannan ana buga shi ga sauran abin nan abubuwa. Har wa yau, idan wani sashen a kabba mutum amana ya zama wannan is normally an san amanar da ka ba shi, kabba mutum aro, jama'a, sai wani abu ya rage in the course of aikin da ka halatta mashi yayi. Mutum ne ka ara mashi mota ya tafi Maiduguri. Kai ka san in ya tafi Maiduguri, tayoyinta da mota tun daga Abuja abin tayoyinta za su siɗe, ko ba haka ba? Ya je mai ɗaya da sabbin bai ɗaya da aka tafi da ita.
Saboda ta hau kwalta daga nan har Maiduguri. To wannan amfanin da ya ta in the course of aron da kai wanda Maiduguri ya ce ma zayana, kuma ka ce ga mota, to baya dawowa ka ce mai sai ya biya ka tayoyinka. Yanzu duk ga tayoyi nan sun abin nan. Amma da za ka yi establishing, to yanzu ya tafi Maiduguri, sabbin tayoyi ne ka samu shiga al'ada. Bai yiwa a ce a tafi da mota zuwa ɗaya a dawo Maiduguri a ce gaba ɗaya tayoyinta sun suɗe. Gaba ɗaya duk sun shafe duk wannan layi misali ya abin nan. Kaga wannan akwai ta'addanci ko akwai ganganci. Amma in dai normal ne abin da kake ka abin nan na mutum, ba za ka biya ba. Har wa yau ka ara ma mutum kayanka, kayan ya lalace. In ba a sa sharaɗi ba, ba za ka biya ba. Mun gane ko? Normally ba za ka biya ba saboda alyad abin nan amina ce. Kai ma wajibi ne ka tabbatar da cewa amanar da aka baka ka riƙe ta, saboda in baka riƙe ta ba ka zama mazambaci. Har wa yau jama'a, ya haramta ka yi abin nan zamba cikin aminci. Mutum ya baka ka zo saboda ba kayanka ba ne jama'a, ka je ka yi ta overspeeding in mota ce ko wani abin nan, in dabba ce ka aza mata kayan da suka fi nauyinta da sauransu. To nan ya nuna kai ba amintacce kake ba, wanda haramun ne duk aikin da kai wanda ya wuce normal aiki da ake yi, ko kila abin diga ce ya baka, ka zo ka yi amfani da inda bai kamata a ce a yi amfani da wannan dutsen ya fi ƙarfinta, ka yi ta digin ɗin shi har ta zo ta lalace, to wannan za ka biya, sannan kuma ka ci amana. Har wa yau a cikin wannan hadisai mun ga hadisin Safwan ibn Umayya cewa ashe ana iya neman taimako ga wanda ba musulmi ba. Ba komai. Yanzu kamar da irin nan da muke zaune da wanda suke musulmi da ba musulmi ba, ya halatta ka ara musu kayanka, ya halatta shi ma ya ara gare ka, babu komi. Yanzu kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan yaƙi ya ara, amma malamai suka ce a tabbatar da akwai aminci, ba za su yi maka shigo-shigo ba zurfi ba. Kun gane ko? In ka amince mashi makwabcinka ko wanda zaka zauna da shi ba musulmi ba ne, amma kun zauna zama mai kyau, to komi kana ya aro gare shi. Wasu gidaje za ka gani har yaran su ƙila in za suna wani wuri suna iza yaran su gidan makwabta, kuma ba musulmi ba ne, su ma suna izo nasu. Kun gane ko? To wannan saboda zaman da aka yi ana iya a taimakekeniya tsakaninsu da juna. Malamai suka ce to ya za mu yi da wani hadisi da wani za a je jihadi sai wani kafiri ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son shi participating ya taimaka musulmi. Annabi ya ce a ba mu buƙata. Gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya nemi taimakon makami wajen kafiri. Aka ce a wancan lokaci, a wancan situation na wancan annabi an wadatu da gare shi, ba a buƙatar wani abin nan. Sannan na biyu, yana yiwuwa ba a amince mashi ba, yana yiwuwa shi amfani da wannan dama shi cutatar da musulmi. Amma normally ba hana ko wajen jihadi ka nemi taimako da wanda yake maƙiyinka ba, wanda yana cikin ma waɗanda in ka samu ganima za a ba su, ƙila sun iya tafiyar da jirgi. A cikin ku musulmi ba ku da wani expert, sai ku aro wannan ku yi amfani da ƙwarewar shi domin ku ci nasara, ku yi jinga da shi ku biya shi. Wannan duka yana ciki. Har wa yau jama'a, ita wannan kamar da muka ce idan aka yi sharaɗi na cewa za a biya, to in tabbata za a biya. Amma idan ba a yi sharaɗi ba, normally ba za a biya ba. Inda kawai za a biya sai in mutum ya yi ganganci ko ya yi sakaci, nan ne za a ce to dole lalle yanzu kan ya halatta. To ina ganin sai mu dakata a nan. Sauran bayanai sai in sun zo. Sai akwai matsala ta ko kuma issue na mutum ne ya baka aro, an ce to kada ka cutar da shi. Akwai mas'alatu zafar, Sai ka samu kayan mutum, mutum ya baka amana, sai kai kuma already akwai kayan ka wanda sun kaye kaye su fita, kila can kana bin shi kuɗi, sai yanzu ya ara maka mota. Shin motar nan da kana bin shi miliyan 2, ga shi ya ara maka mota, yanzu ka samu mota har ka zo Kaduna da ita. Ya halatta ka je ka saida ta ka yadda miliyan 2 ka kawo mashi sauran kuɗin shi 1.5, ko kuma motar za ka maida? Jama'a, ya kuke gani? Eh?
Yadda da kai ya baka, sai ka mayar mishi. In ka so ka ba wani kuma ta wani hanyar sai.
To kuma ba za ka iya fitar da hakkinka ba.
Eh, duk da haka shi ya rage gare shi ko shi ya ba da nashi haƙƙi.
To yanzu ashe ba wauta ba ne ka yanzu ga kayan shi yanzu kuma yanzu shekara da shekaru kana bin shi kuma ya cutatar da kai, yanzu kayan shi ya zo wajen hannunka. Eh?
Ba wauta ba ne, ai an ce kar ka cuci wani.
To abinda malamai suka ce a nan, mas'alatu zafar, ka samu sa'a ga kayan wani wanda akwai haƙoƙinka a kan shi. Aka ce abinda bai buƙatar shaidu normally na cewa akwai hakkinka a kan shi, kamar ma tsakanin mata da miji. Kun gane ko? Tsakanin 'yan uwa. To wannan ya halatta ka samu sa'a kayan shi ka yi amfani da su. Kamar yanzu matat Hindu, mun san Hindu ko? Uwar Sayyidina, matar Sayyidina Abu Sufyan, sarkin Makka. Ta kama Annabi sallallahu alaihi wasallam koke na cewa gaskiya yana riƙe mata hannu bai ba da abubuwan masarufi. Annabi ya mata izini ya ce to ki ɗauki cikin dukiyar shi daidai buƙatar ki na al'amarin abinci. To kaga nan baya buƙatar a establishing cewa akwai hakkinta a kan shi don matar shi ce. Kun gane ko jama'a ko? Don shi ne Annabi ya ba ta dama cewa ki ɗibi daidai wa daida. Amma abin da ake buƙata na sai an establishing ba halatta ka abin ga. Dan in aka ce haka to abin zai zama anaki, zai zama fauda. In kowa da mutum ya yi maka kawai, wani ko ba a baka amana ba za ka je gidan shi kawai ka ɗauko mota ka ce ai kana bin shi kuɗi. A ba a barin wa'annan abubuwa haka. Amma wanda yake da hakki a ya halatta ka ɗauko abin kamar tsakanin mata da miji, kamar da ya faru da matar abin nan, mata Abu Sufyan. Wannan kenan. Ina ganin sai mu dakata a nan ɗin, ƙila abin nan akwai ƙarin bayani ko tambaya insha Allah sai mu abin nan. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shahe cikin zukata ya gafarta mana.